Tofa turkashi! Masu sauraro, wasu rahotanni da ɗumi su da suke iske mu kan rikici da kuma yaƙi da yake kaiwa yake komowa tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Yahudawa, wato Isra'ilawa. A daren jiya ne dai Lahadi, wanda wayewar garin yau muka samu rahotanni kan cewar ƙasar Iran ɗin ta sake kai farmaki cikin gaggawa domin mai da zazzafan martani bayan da ƙasar Amurka ta kai musu farmaki a gurarensu da ke Fordo, Natanz da kuma Isfahan. Wannan dai zazzafan martani ne wanda Jamhuriyar Musuluncin ta sake mayarwa kan ƙasar Isra'ilawan, domin a yanzu haka dai lamarin ya sha bamban, inda shugaban tafiyar Ayatollah Khamenei ya sake ƙaddamar da wasu makamai masu linzami domin tabbatar da ci gaba da wannan yaƙi, don tabbatar da addinin Musulunci ya ɗaukaka kuma shine a saman Yahudanci. To masu sauraro, a yanzu haka dai ɗauke muke da wani ƙarin haske kan wannan al'amura da suke ci gaba a halin yanzu. A kuma wannan safiya ta Litinin muna ɗauke da wani saƙon 'yan gwagwarmaya kan wannan batutuwa da suke kaiwa suke komowa. Fatanmu dai har kullum Allah ya taimaki Musulunci da musulmai, ya rusa kafirci da kafirai, ya kuma sake tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin. Masu sauraro, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin irin sabon shiri da kuma sabon tanadi da ƙasar Iran ɗin take ta yi wa Jamhuriyar Yahudawan. Ilahu Jalla mai duka ya taimake mu baki ɗaya. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Alhamdulillah jama'a, wato dan kunar bakin wake, wato Kim Jong Un, shugaban Koriya ta Arewa, ya fito ya tabbatar wa duniya cewa zai ba Jamhuriyar Musulunci makamin nukiliya daga cikin makaman nukiliyan da ya ƙirƙira. Makamin nukiliya ce zai bata, ba faɗe ba, yace daga cikin wanda ya ƙirƙira, tunda dai ya fahimci cewa an sa ta gaba ne domin wai kar ta kirkiri makamin nukiliya, to kar ma ta kirkiran, shi zai san mata daga cikin nasa. To kun ga yan kunar bakin wake wanda su ba sa ƙaunar cewa ma a zauna lafiya. In dai akan ƙasar America ne, su so take so suke kawai ta fashe daga yanzu. Amma fa cikin ikon Allah kuma Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wani makami wanda yana kama da nukiliya, dan mafi akasari gidajen tasha, gidajen yada labarai na Turai sun ɗauko sun tabbatar da cewa makamin nukiliyan Jamhuriyar Musulunci ne, duk da ita kun san da cewa ba ta faɗa sai dai ta yi shiru. Amma jama'a, kuna tunanin cewa irin wannan azababbun makamin da Jamhuriyar Musulunci ta ƙirƙira, wanda babu kalarsa a duniya, wanda a yanzu ne ake ganin irinsu, wanda yake da wannan basahar, kuna tunanin cewa bai da nukiliya? Amma in har hankalinka da tunaninka ya baka ba ta da nukiliya, to gaskiya baka bibiyar yaƙin nan, kuma baka bibiyar irin makaman da take amfani da ita. In dai zaka yi amfani da dogon nazari, to Jamhuriyar Musulunci ba wai makamin nukiliya ba, abin da yafi ƙarfin makamin nukiliya ma tana da shi. Amma dai Kim Jong Un ya fito ya tabbatar cewa zai san mata daga cikin nasa wanda ya ƙirƙira domin taya ta barazana daga Turawan nan. Nan take ƙasashen Turai da kuma Benjamin Netanyahu suka fito suka nuna tashin hankalinsu akan abin da ya faɗa, kuma sun tabbatar da cewa zai aiwatar. Dan a yanzu haka labarin da yake zuwa mana, da shi da shugaban ƙasar China suna nan suna ta aiko taimako, duk da Jamhuriyar Musulunci bata nema ba, amma dai suna nan suna ta ƙoƙarin shiga gadan-gadan, musamman ma wannan fa, musamman a cikin tsakanin yau da tsakanin jiya da shekaran jiya kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Amma dai mahaukaci, ko kuma in ce wanda ya nuna ya fi sa hauka, wanda ya fi ƙasar Iran din hauka, wanda ya tabbatar da cewa shi ƙoƙari yake kawai ta fasa ta ƙone. Saboda haka to alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun Musulunci na ƙasar Yemen sun dawo kan aikinsu, a inda suka fito suka tabbatar wa duniya cewa yarjejeniyar da suka yi da ƙasar America ta riga ta kare daga yau ɗin nan. Hakan ya biyo baya ne lokacin da suka lalata jiragen ƙasar America har guda huɗu wanda suka yi dakon mai a daren nan na yau kenan, inda suka ce duk wata yarjejeniya da suka yi da ƙasar America ta riga ta kare, ko ta kawo musu hari ko kar ta kawo musu hari, su dai yanzu sun dawo kan aikin su, kuma ba za su bar jirgin ta ko ɗaya ya wuce ba, ba ma ita ba, da ita da ƙawayenta gabaki ɗaya. Kuma suka ɗau Umar, suka ɗau alƙawarin cewa duk wani base ɗinta da yake Gabas ta Tsakiya, to ko da Jamhuriyar Musulunci bata kai mata hari ba, to su fa za su kai musu hari. Wato dai a yanzu haka da ƙasar America tana cikin takunkumi guda biyu. Takunkumi na farko shine ƙara datse bayan yarjejeniya da suka yi tsakanin su, wanda ta ɗan sakar musu wata 'yar dama kaɗan, to yanzu sun ƙara dawowa sun datse hanyar su. Yanzu dai jiragen dakon mai wanda ƙasar America take tsata a yankin Gabas ta Tsakiya, to yanzu a ƙasar Yemen ta riga ta dakatar da shi. Idan muka koma kuma na Jamhuriyar Na Iran kenan, ita ma kuma a yau ɗin nan ta ƙara datse ruwan Hormuz kenan, wanda shi ma gaba ce wadda take ciyar da duniya gaba. Ba iya cewa dai wa'annan datsotsin guda biyu su ne duniya gabaki ɗaya, don wannan abin kaɗai ya isa ya ruguza ƙasar America, ya ruguza yankin Turai gabaki ɗaya. Amma dai a yanzu dakarunmu sun fito sun tabbatar da cewa sun tare, har ma sun lalata jirage guda huɗu, kuma suna nan suna ta ƙoƙarin ƙara lalata wasu, da inda kuma suka ɗau alƙawarin tayar da base base na ƙasar America ko da jamhuriyar musulunci bata aiwatar ba. Barantana ma muna da yaƙinin cewa jamhuriyar musulunci za ta fara lalata su daga yau ɗin nan zuwa safen nan, kuma sun ce za su ci gaba da kai hari ƙasar mamaya kenan. Saboda haka a ci gaba da yi musu addu'a. Jamhuriyar musulunci mai ba maza aiki, wato mai ba maza aiki. A yau dai jamhuriyar musulunci ta ƙara fitar da wani sabon makami guda ɗaya ne, amma ga baki ɗaya babu inda bai nuna musu ba za a kai musu hari ba. Guda ɗaya ne fa ta harba, su kansu ba su tabbatar da guda ɗaya ba ne, amma a lokacin da ta harba shi ga baki ɗaya wasu media da tasoshinsu ba inda bai nuna cewa ga hari yana sauka a wannan gurin ba. Babu shi a ƙasar mamaya, babu shi ga baki ɗaya. Suna nan suna jira, har sun umarci mutanensu wasu su ƙara guduwa, wasu kuma shiga ramin ƙarƙashin gada ƙasa ba su daddara ba kenan. Cikin ikon Allah, ashe wannan makamin mai kama da tauraro mai wutsiya, wato a fatatiri ne ko fatatu, ashe shi kaɗai ne wanda ta yi amfani da shi shekaran jiya ɗin nan guda ɗaya. Shi ɗaya ne ta harbo ga baki ɗaya abubuwan tsaron su, ko kuma ce ga baki ɗaya abin da yake nuna musu cewa za a kawo musu hari, sai da ya nuna cewa babu inda jamhuriyar musulunci bata aiko makamai a yankin gabas ta tsakiya ba. Kawai sai aka hango guda ɗaya, ga shi shi kaɗai ne, shi shi kaɗai ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga baki ɗaya hankalin su ya tashi, kuma inda aka aiko shi ɗin nan ya zo ya faɗa. Amma dai a yanzu yanzu nan kuma jamhuriyar musulunci ta ƙara sakar wasu, suna nan tahowa a yanzu yanzu ne. Amma dai a wannan wanta ta harbo na farkon nan, ashe duk inda kuka ga saron yana ƙara, ko kuma duk inda ƙasar mamaya ta buƙaci kowa ya gudu, su kansu ba san da cewa guda ɗaya bane. Shi makamin ba wai yana tafiya a sararin samaniya ƙasa ƙasa bane, sai ya bar wannan sararin samaniyar gabaki ɗaya, ya tafi inda ake so ya tafi ɗin, sannan ya juyo. To idan ya juyo ne ya saita ƙasar mamaya, to duk wani matakan tsaro, duk wani iya system nata da Iron Dome ɗinta zai nuna cewa ga hari nan yana zuwa ko a ina yake. Saboda sai da ya bar sararin samaniyan nan ya tafi wata sararin samaniya, a lokacin da ya juyo ne sai ya nuna musu cewa ga sunan ga baki ɗaya ba inda ba za a ka hari ba. Ashe guda ɗaya ta yi amfani da shi, kuma gashi nan ya zo ya dira inda ake so ya shiga, kuma ya musu banna. Amma dai a yanzu ta sako mizal fatawan kenan, wanda shine za ta ba su aiki tare da shi. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Jamhuriyar musulunci ta tayar wa maza hankali, ta gagari maza, ko kuma ce sun buga sun buga sun batta. A ci gaba da Wato jama'a, wasu tashoshin yada labarai ne suke ta yada wasu bayanai akan cewa a jamhuriyar musulunci ƙasar Iran ta kawo depot, ta kawo depot ɗin Saudiya hari. Wato jama'a, za mu yi jan hankali, duk da dai ba a zo ga wannan lokacin ba, amma mun tabbatar da cewa za a zo ga wannan lokacin. Saboda a yanzu ƙasar America ba ta da makamin da ya rage mata a yanzu, saboda duniya ta tsane ta. Ƙasar mamaya ma ba ta da wani makami, duk irin yadda suka ebi tsawon shekaru domin su ɓata jamhuriyar musulunci ƙasar Iran, bayan sun haɗu ya su kafiran sun tsani ƙasar Iran, sun sa mata takunkumi kan takunkumi, sun tsane ta, sun ma fitar da ita daga ɓangaren wacce take duniya da ita da ƙasar Yemen. To kuma bayan wannan bai isa ba, suka zo suka turo 'yan barandansu, wato musulmai, aka zo kuma aka sa aƙidanci. Wato dai a yanzu idan kana kallon ma wanda ba a ɗauke su musulmi ba a duniyar nan, to a zamanin baya to kace ƙasar Iran. To yanzu wannan faɗin da ya zo, gaskiya ta fara haskowa fa. Idan suka buga can, suka buga nan, suka buga kudu, sai ga babu nasara fa. To dolen dole dolen dole fa za su fara fito da wannan bidiyoyin da wannan fotunan, su dinga cewa Iran ta ka Saudiya hari, Iran ta ka Saudiya hari, Iran ta ka. Asali ma har ma su nemi wani guri mai muhimmanci su kai hari, su ce ƙasar jamhuriyar musulunci ce ta kai hari wannan gurin. To mu kuma al'ummar musulunci, al'ummar musulmai, ba mu da wata katanga, ba mu da wani jigo, ba mu da gurin da muke kallo fiye da gurare masu albarka da suke cikin wannan Saudiya. To daga zaran sun nufi wannan gurin ko kuma sun nufi ƙasar Saudiya, to daga nan kuma sai a ce to ai gashi nan ta kawo Saudiya hari. Shikenan kuma sai abin ya tahi tsakanin American da ƙasar Yahudu, sai ya koma tsakanin musulmi da musulmi. Shikenan sai a zo a dinga cewa to in har faɗan addinin musulunci take. Sannan kuma kun san akwai 'yan barandan su, wato munafakan malamai, sun rasa yanzu yanda za su yi, kamar su mutu suke neman gaba suke yi dai. Wannan farfagandar da wannan tusa ƙiyayya.
Da wannan tusa ƙiyayyar ta ƙasar Iran da suka yi na shekaru, na shekara da shekaru da suka yi, yanzu lokaci ɗaya Allah ya zo ya wanke Iran. To su kuma za su taso su ta cewa to ai gashi nan sun kawa ƙasar nan hari, sun kawa Saudiya hari, sun kawo kaza, ba faɗan musulunci ba ne, faɗan kaza ne, faɗan kaza ne. To shikenan sai a dawo kuma a zo ana kara abin da ba shi ba ne. Saboda haka mun san da za a zo da wannan lokacin. To ku tabbatar da cewa fa jamhuriyar musulunci ko da ta kawo wasu ƙasashen da ake gani ƙasashen musulmi ne hari, to ba fa ƙasashen ta kawo hari ba, base base ɗin ƙasar American da wa'annan ƙasashen suka zo suka jibge su a ƙasar su, wanda da su ne suke amfani suke kai mata hari, saboda sun tabbatar da cewa yanzu ƙasar Yahudu ba su da base, ba su da yadda za su ba su da manya-manyan barik ɗin da za su harba makamai ya tafi jamhuriyar musulunci, saboda jamhuriyar musulunci ta ɓata su. Shi yasa suka yi wannan hikimar, suka zo suka ajiye base base ɗinsu a gabas da tsakiya, saboda idan jamhuriyar musulunci ta tashi ramawa, to dole inda aka kawo mata hari nan za ta kai hari. To idan ta kai hari kuma sai a ce to ai gashi nan ma tana yakar musulmi yan uwanmu, shikenan sai a dawo kuma a ɗauko karan tsana da aka daɗe ana yi, a dinga cewa ai ba faɗan addini ba ne, me yasa ta kai hari? To na tabbatar dai a yanzu abin da ya rage musu kenan, makaman da ya rage musu kenan su kama. Saboda haka kar ku ga ana posting cewa a jamhuriyar musulunci ta kai wa ko ta kai masallaci ko kuma ta kai wata ƙasar hari ko kuma ta daki inda ake daga, wallahi da ƙarya ne. Jamhuriyar musulunci za ta mai da martani ne, amma ba a yanzu ba. Kuma ko za ta maida, ba za ta kai hari gurin ibada ba, kuma ba za ta kai hari inda jama'a suke ba. Inda dai su Yahudawan da American ɗin suka zo suka ajiye base base ɗinsu, to nan za ta kai hari. In kuma kuka ga harin da ba a wannan gurin yake ba, to su munafukan musulman da su ƙasar American ɗin ne za su kai wannan gurin hari domin su haɗa husuma tsakanin musulmi da musulmi. Saboda haka a kiyaye, saboda mun tabbatar da cewa an shiga marhala na uku, yaƙin duniya na uku. To irin wannan abubuwan daidai yanda za su yi su kai jamhuriyar musulunci ƙasa sai sun yi, ko me za su yi, za su yi. Kowane irin abu da kuke ganin cewa za su yi, za su iya yi wa'annan mutanen dan dai kar su faɗi. Saboda haka a kiyaye, kar a ga an kai muhimman guri hari a ce Iran ce, kuma kar a ga Iran ta kai hari wani guri a ce ta yaƙi musulmai yan uwanta. A'a, ta dai yaƙi munafukan musulmai da kuma waɗanda suka gayyaci Yahudawa maƙiyan Iran masu so su kai ta ƙasa, suka yi amfani da ƙasashensu domin irin wannan shirin. Saboda haka a kiyaye, a kula, kar ma 'yan barandan malamai waɗanda suka rasa makama kuma suke neman makama su samu wata gaba guda ɗaya su zo su ringa ruɗa muku kunnuwanku. Duk da dai yanzu duk wanda yake da waya a hannun shi ya san halin da duniya take ciki, ba irin na da ba ne. Saboda haka a ci gaba da addu'a, amma mun tabbatar da cewa za a kai ga wannan marhala.
To Ilahu Jalla mai duka ya dafa ya kuma taimake mu baki ɗaya, al'umman musulmi da ma ƙasashen musulunci baki ɗaya. Masu sauraro, gwargwadon iya abin da ma iya kawo muku a cikin wannan safiya ta Litinin kan al'amuran da suke kaiwa suke komowa tsakanin ƙasar Isra'ila wanda jamhuriyar musulunci ta Iran, wanda lamari ya sha bamban tun bayan da ƙasar Amurka ta yi yunƙurin mai da zazzafan martani zuwa ga ƙasar Iran ɗin akan al'amarin da ya shafi Isra'ilawa, wanda mun san dai an shafe mako guda jamhuriyar musulunci ta Iran na ci gaba da kai farmaki inda take ta ƙarar da gurare da dama a ƙasar Isra'ilawan, yayin da shugaban ƙasar Isra'ilawan Netanyahu ya tsorata akan wannan al'amari. Tabbas dai Isra'ilawan sun jangwalo kansu, Amurka ma ta jangwalo kanta yayin da ta yi yunƙurin kai wannan hari a shekaran jiya da daddare kenan, wanda lamarin da ya sha bamban. Iran ɗin dai ta ci gaba da ya mai da zazzafin martani tare da wasu tanade-tanade da take ta yi domin ci gaba da wannan yaƙi har illa ma sha Allah, wanda muke roƙo Allah ya sake dafa wannan tafiya ta jamhuriyar musulunci ya kuma kawo mana ƙarshen munafukai da kuma ƙasashen Larabawa musulmai wanda ba sa goyon bayan wannan tafiya, ya kuma taimaki musulunci da musulmai kamar yadda ya alkawari. To masu sauraro, a dangance da wannan al'amari dai na Iran ɗin da ƙasar Isra'ilawan, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan namba tamu ta WhatsApp kamar yadda kuke gani. Da haka da haka dai za mu iya cewa bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Sai mun ji daga gare ku.